أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. To kiraye-kiraye da wasiƙu da kiraye-kirayen waya kusan Allah ya sa sun yawaita daga ciki da waje na wannan ƙasa tamu game da abubuwa daban-daban da suka shafi wannan zama da muke yi. Wasu suna ƙorafi cewa sun ji shiru kwana da kwanaki ba tura musu wani ƙarin zama ba daga ɓangarenmu. Wasu kuma na rubuta tambayoyi ne game da ba'arin zama da ya gudana. Wasu kuma sukan bugo su yi magana da baki, don da alama lambobin sun fara yawo da yawa. To, wannan dalili na kiraye, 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 kirayen da kuma tambayoyi, tambayoyin kusan akwai tambayoyin da ake ta maimaita su, ake ta maimaita su, kuma ga yanayin yanzu haka bana Kalaba, wanda kuma dole sai an koma Kalaban ne zaman zai yiwu. Nan inda muke babu yadda za a yi zaman ya yiwu tunda har yanzu mun zo muna arewa. To amma la'akari da girma, faɗi da yawan wato irin saƙonnin ya sa ya zama wajibi na ƙirƙiri wannan zama a tsari saɓanin wanda aka saba da shi. Tunda wanda daman yake ɗaukar nauyin a zo a yi zaman kuma yake ɗaukar nauyin yaɗa zaman, na bar shi milamilai dubbai, shi yana Kalaba, ni kuma gani ina arewa. To amma Allah ya taimake ni, na samu wanda ya alƙawarin taimakawa kuma zai jarraba ko Allah zai sa ya iya, wanda shi ne ya halatta mana wannan zaman a yau a matsayin na gwaji, wanda na tabbata dole za a ji saɓani da yadda zaman ke gudana a baya. To gaskiya tambayoyi sun yawa, sun yawa, sun yawa. Ana ta maimaita misali tambayoyi guda kusan guda huɗu su ne suka fi yawa. Magana kan abin da yake ban mamaki akan maganar shariftan nan, wato ta yi faɗi da yawa, ta yi faɗi da yawa, ta yi faɗi da yawa. Wasu tambaya, wasu sharhi, wasu neman ƙarin bayani. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, wasu na gaya musu ta hanyar waya, wasu kuma na rubuta musu. Ita wannan magana ta sharifta ba wani abin da ya halatta na ƙara a cikinta. Wannan magana kamata ya zamto tana matsayin ma'alar rasuli lal balag. Na riga na isar da saƙo wurin da ya kamata na isar da shi. Su waɗanda Allah ya ɗorawa nauyin yadda za su daidaita wannan lamari, na isar musu. Idan zamana ya binciko da wasu abubuwan da dama ya zamto ƙorafi ne da bayan Allah ke yi, to Allah ya sanya magana a harshe na, kuma Allah ya ƙaddara maganan na tafiya ta je kunnuwan da ya kamata ta je. Saboda haka masu wannan nauyi su ne su Wanda suke ɗauke da wannan riguna na sharifta a yau, su ne ya wajaba su yi duk abin da ya kamata ko ya wajaba su yi, kamar yadda na faɗa, ma'alar rasuli lil balag. Nawa shine na isar da saƙo cewa ga halin da wannan sharifta, lamarin sharifta yake a yau a duniya, musamman dai mu ƙasanmu ta nan arewacin Najeriya. Ban san yadda lamura ke faruwa a sauran wurare ba, amma na san yadda yake faruwa a arewacin Najeriya. Yadda muke yaƙi na maƙiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan gidansa, wato Taimiyyawa kenan ko kuma Umayyawa, wanda sun tashi tsaye dole sai sun shafe nasabar manzon Allah ko da yaya ko dan yaya, sai ya zama wannan nasaba babu ita, babu dalilinta. Ɓangaren Umayyawa asalin suna yi saboda dalili asali na dawwamin mulkinsu na Umayyawa. Mun san shi ne dalilin tashinsu tsaye na ganin babu wani jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake da rai, saboda in dai akwai jikan ma'aiki to akwai yiwuwar wato za su ɗau matsayinsu na shugabantar musulmi da musulunci. Wannan ɓangaren Umayyawa kenan. Yaƙi kuma a yau da Umayyawa na yau suke yi su ne Yahudawa, ‘ya'yan wato Muhammad ɗan Sa'ud, ‘ya'yan Musha kenan, ‘ya'yan Murdakai, Wahabiya, wato Yahudawan Basra, waɗanda yau su suke mulkin Saudi Arabia. Su kuma suna yin yaƙi dole a shafe babu sharifi su ma saboda dawamar mulkinsu. Duk magana ƙwaya ɗaya ce. Su kuma waɗanda aka safarta suna sani da wanda aka safarta ba sa sani. Ina maganar Wahabiyawa da sunan Salafiya da sunan Izala, waɗanda suke cin abinci ta hanyar Wahabiya ɗin, su kuma an ɗora musu maganganun a harasansu, an kuma ɗora musu maganganun a cikin littattafa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai da sauran jika yau a duniya. Su kuma suna yaɗawa ne ta hanyar neman abinci, tare da sun yi imani da maganar, duk da su sarakunan Saudiya ɗin da kuma sarakuna kamar misali su zamanin Umayyawa ɗin, kamar zamanin shi Abdullahi Ahmad ɗan Taimiyya. Waɗannan ɓangarori uku wanda su ne asalin wanda suka ƙirƙiri wannan kalma cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai da sauran zuriya, su sun san ƙarya suke yi. Hatta sarakunan Saudiya na yau sun san ƙarya suke yi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai da sauran zuriya, sun san bai da sauran zuriya, sun san ƙarya suke yi. Ai na faɗa a baya, zama na ƙarshen nan da na yi magana kan Wahabiyawa, su Ali Sa'ud ɗin, ai na faɗi yadda suka biya kuɗi jinai 35,000 saboda wato a isar a ƙirƙiri nasabar su ta haɗu da nasabar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Sayyidina Husaini. Kenan da suna ƙaryata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai da jikoki, to ya suka biya maƙudan kuɗaɗe domin a ƙulla alaƙar gidansu da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin mulki ya ci gaba da dawoma a hannunsu? Su waɗanda suke Afirka, Wahabiyawa, waɗanda ke neman abinci da addini, su ne su a zuciyarsu da gaske suke yi, gani suke gaskiya ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai da jikoki. To abin da nake ƙoƙarin faɗa a nan shine yadda muka tashi tsaye muke kokawar kare martabar wannan gida da tabbatarwa da manzon Allah jikokinsa da matsayinsu, yadda ya zama wajibi mu yi wannan yaƙi Na waɗanda suke ƙoƙarin shafe nasabar. To haka kuma ya zama wajibi ga waɗanda ya wajaba a kansu su ɗauki matakai da ya wajaba a ɗauka na yaƙar kuma waɗanda suke cikin gida sun yi imani da shariftar, sun yarda da shariftar, sun san martabarta, kuma suka sanya rigunan shariftar cewa su ma sharifai ne, amma suke aiwatar da miyagun al'amura, miyagun al'amuran da yake baƙanta matsayin shariftar, yake baƙanta matsayin ‘ya'ya ko jikokin manzon Allah ne. Yanda ya wajaba mu yaƙi waɗanda suke ƙoƙarin shafe nasabar, to haka kuma ya wajaba a yaƙi waɗanda suka yarda da nasabar kuma suke munana ta ta shiga rigarta. Wannan yaƙi yaƙuƙa guda biyu wajibi ne. To dai a matsayina na isar da wannan magana ai, in an ji zaman da na yi, na ce na ja hankalinsu. Aiki ne tukuru yake gabansu su tashi su yi ƙoƙarin kare martabar wannan gida. Kare martabar wannan gida kuma su ne ya kamata su zauna su dubi duniyar ta yau, su dubi bigiran da muke zo ne, su dubi kuma yadda lamuran sharifta ɗin ya zama, su ɗauki matakai na wajabci wanda zai shafe ɓangarorin nan guda biyu ko ya maganta su. Masu ƙaryata nasabar da ƙoƙarin mai da ita abtara, da wanda suka yarda da nasabar suka yi imani da ita suka shiga rigar da maƙaryata kuma suke baƙanta matsayin sharifta da yaƙi iri ɗaya ne. Ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce da ɗan uwansa Imamu Ali cewa mutane biyu za su halaka ta hanyarka, mutane biyu za su halaka da sunanka. Na ɗaya su ne wanda suka tsananta ƙiyayya a gare ka, suna ƙinka za su tsananta ƙiyayya a kan gare ka, wannan ƙiyayya za ta halaka su. Sai kuma waɗanda suka tsananta cikin soyayya ka suka wuce gona da iri cikin soyayya ka su ma za su halaka. To kaga kenan ai magana ɗaya nake a nan, cewa yadda za mu yaƙi masu maida ƙoƙarin ko da yaya ko dan yaya sai nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama shafaffiya a yau. Yadda za mu yaƙe su haka ya wajaba mu yaƙi kuma wanda suka shiga rigar gidan ma'aiki, suka shiga da ƙarya kuma suke aikata miyagun al'amura da sunan rigar gidan. Duk yaƙi iri ɗaya za mu yi musu don me? Don su ma ai shafe martabar gidan suke yi, daidai yake da shafe nasabar baki ɗayanta, tunda dalilinsu ya sa ƙyanƙyamin da shakku akan nasabar. To ai masu aiko da saƙonni in sun saurare ni, ai wannan saƙon na isar, na kuma riga na isar da shi cewa waɗanda Allah ya ɗorawa sunan sarautar sharifta a yau a duniya ko a wannan ƙasa tamu, aiki ne jajir a gabansu. Duk abubuwan da suka ga yana faruwa ɗin nan, ko dai na shakka a kan nasabar, ko na yi mata gani-gani, ko yin maganganu a kanta, daga wato laifinsu ne, don ba su tashi sun tsaya sun kare martabar ba. Gashi kuma Allah bai bar bai bar wannan nasaba, bai bar wannan zuriya ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sa sakai ba. Ubangiji ya kare ta. Ranar farko na yi magana kisa'in nan da ake magana, ai yanda ya rufe kansa sallallahu alaihi wasallama da jikokinsa da 'ya'yansa, ai ya yi mata shamaki ne, ya yi mata katangar ƙarfe ne, da ya nuna cewa wannan zuriya ba za ta zama sasukai ba, kamar yanda ya kare ta ba ta zama sasukai ba a wannan lokaci. Ya ayyuka ne da yawa suka bayyana kamar yadda na faɗa a wancan zama. Wannan rufe ma'aiki rufe kansa da jikokinsa da kuma ‘yarsa da kuma ƙaninsa, wato wani saƙo ne.
Ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda na ce ba zan iya fasa wannan magana na yi da ce komai a kanta ba. Gwargwadon abin da duniya ta iya sani ta hanyar ilimi, iyakar wurin da zan iya tsayawa kenan in dai da duniya nake yi magana, ba ina magana da akhassu khassi na gidan ba. Haka kuma ranar da aka fito a yi mubakhala, mazala zai waɗannan zuriyar ya sake kira cewa Yahudawa su zo a yi mubakhala da su. Ai wannan ma saƙo ne da yake nuna cewa su waye zuriyar da ya gasu, sannan kuma Allah bai bar zuriyar sa sakai ba. To akwai wasu abubuwa wanda suke ɓoye wanda su zuriyar na faɗa cewa sun sani. To amma ba a wannan martaba ake magana ba, yanzu ana magana ne a martabar duniya baki ɗayanta. To in dai da wannan harshe na saƙo ake aikawa duniya baki ɗayanta, ai iyakar abin da zan iya faɗa kenan, tunda akwai waɗanda yau Allah ya ɗorawa a sunan sarautar sharifta ɗin, to ai wajibi ne su yi abin da shi ne yake nuna sarautar, shi ne tashi tsaye wurin kare wannan nasaba da alƙalami da harshe a tabbatar da wani dawwanannen lamari wanda zai zama a rubuce, wanda zai wato taskace salsala ko silsila ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan bigire da muke ciki wanda ake kira Najeriya ta Arewa, yanda wato zai zamto bayyanar silsilar sarƙa ce da za ta tabbatar da gida kaza da gida kaza, gida kaza da gida kaza ga nasabar su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai zama shinge ga masu yin shigege su ɗora su sanya rigunan gidan da sunan cewa su sharifai ne, bayan kuma ba gaskiya ba ne. Kuma na faɗa na ce mu ba wannan ma muke rigima da shi, mutum ya yi ƙarya ya sa nasabar ya ce shi wato jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, ba wannan muke rigima da shi ba, ba kuma shi ne abin damuwa ba. Abin damuwa shi ne sanya rigar gidan a kuma kyakketa rigar ta hanyar aiwatar da wasu miyagun lamura da dole ya sa shakka cikin martabar jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda hakan na roƙon masu yawan tambaya, masu rubutowa, masu kira su yi magana akan sharifta. Ni a matsayina na riga na sauke nauyi wanda ya wajaba na sauke, na isar da saƙon wurin da ya wajaba in isar. Kuma alhamdulillahi gashi kuna min shaida, don wasu suna kira na su yi bayani cewa unguwarsu kaza ya faru ko a garinsu kaza ya faru. Wani ya zo ya ce shi sharifi ne ga abin da ya yi. Kenan duniya ta gazgata na abin da nake faɗan nan gaskiya ne. Ana sa rigar wannan gida, wato ana ayyukan da yake munana martabar wannan gida. To a iyakar abin da zan iya faɗa kenan. Abin da kuke so in faɗi kuma wancan mai zurfi ko sakin wasu siloli ko ya wannan maganganu, ai kun san lamarin ba zai yi haka ba. Wannan kalmar da kuke so in fito in faɗe ta a duniya, wannan har abada ba za ku ji ta ba. Wanda Allah ya sa yake da rabon jinta, to babu mamaki idan ni da shi ne kuma Allah ya ƙaddara zan farta wancan magana, waccan magana, to babu mamaki, babu abin da ya gagaru Ubangiji. To wannan akan game da sharifta, ina roƙon ‘yan uwa mu dakata haka. Iyakar abin da zan iya yi kenan, kuma ko shaida ne na yi, na sake maimaitawa, na sake maimaitawa. To yanzu ma abin da zan maimaita kenan, magabatanmu waɗanda Allah ya sanya wa wannan riga ta sarautar sharifta a wannan ƙasa a kowane ɓangare, ko ba wanda ma suka amsa sunan shariftar ba, amin amin sarautar shariftar ba, waɗanda suka tabbata 'ya'yan gidan ne. To ga aiki a gabanku na kare martabar wannan gida. Yadda muka zara takobi mu yaƙi Umayyawa da 'yan barandansu masu ƙoƙarin shafe nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka ya wajaba mu zare takobi mu yaƙi waɗanda suka yi aminta suka yi imani da martabar da cewa manzo Allah yana da yaya, har suke a rigar gidan su sa, amma suke yin ayyukan da suke muna martabar gidan.
Yaƙi iri ɗaya za mu yi musu, domin baki ɗayansu illata gidan suke da zubar da mutuncinsa ko ƙoƙarin shafe shi. Wannan shi ne abin da zan faɗa. Yan uwa mun afuwa da Allah da Annabi a dakatar da aiko da saƙonni ko kira akan magana shariftan nan. Iyakar abin da zan iya kenan, kamar yadda na faɗa. Furta waccan magana, yin bindiga akan ta ba zai yiwu a aikawa da duniya irin wannan magana da kuke so kuke zaton zan yi wannan abu ba zai yiwu ba gaskiya. To sai masu magana game da nan da ke aiko da saƙonni su kuma game da wato kalmomi da na faɗa cewa insha Allahu muna da shirye-shirye da tsare-tsare domin wato sauya tsarin tafiyar da Ashabul Kahfi take kyau take kai. Masu yin magana da yawa su ma kan wannan ɗin, su ma ta kafofi iri-iri kuma daga ciki da waje suna ta wato magana kan wannan ɗin. To alhamdulillahi, ƙa'idar rayuwa dai ta gaskiya ita ce tana ginuwa akan kalma da ake cewa me yi baya faɗa, sai dai kawai a ga yana aiwatarwa. To alhamdulillahi, wannan magana tuni ta yi nisan gaske. Babu mamaki dubbai da ƙarin dubbai da ƙarin dubbai na masoya da almajirai da muridan Ashabul Kahfi na kusa da na nesa. Na kusa na nufin wanda suke cikin Najeriya, a cikin Najeriya kuma arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya kuma waɗanda suke cikin inda shalkwatar Ashabul Kafin take shine Kano. To dubbansu kamar yadda na faɗa ba lallai ne su san me ni dai nake yi ba bisa alkawarin da na yi. To amma wannan bai hana kuma wasu ɓangarori daga ciki da wajen kanan nan su san inda ayyuka na ko matakai na suka yi nisa ba, wato wurin sauya akalar tafiyar Ashabul Kahfi. Alhamdulillahi, tafiya ta yi zurfi fiye da yadda mutane ke tunani, wanda sai dai mutane insha Allahu wato su dinga ganin sakamakon yana bayyana. Kuma alhamdulillahi, Ubangiji ya ba mu ilhama daga cikin falalarsa. Ayyukan na gudana irin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ke nassaba, wato ke nuna wato yadda sadaka mafi alhairi take. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan wato waɗanda Ubangiji zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Ubangiji. Ma'aiki ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ke yin kyauta da dama hagu ba ta sani ba. Ma'aiki ya sifata wannan ai. To haka wannan aiki da muka ɗauko na Ashabul Kahfi, yanzu akwai manya-manyan gagarumin kwamitoci, kuma alhamdulillahi kowa ya jajirce yana yin aikin nan. Aikin nan wato ba zai kwatanta ba yadda wasu suka runguma suke yin aikin a matsayin kwamitin da aka samar. To abin shawara a nan shine za ka ga kwamiti A wanda aka ba shi akan kaza a kaza kaza yana aikin tukuru, akwai kuma irinsa shi kuma kwamiti ba wanda yake yin aikin amma kuma kowa bai san kowa ba. Ma'ana kwamiti A bai san da kwamiti ba ba, kwamiti ba bai san da kwamiti ca ba, kuma kowanne aikin yake yi tukuru kuma ayyuka sun yi nisa. Wanda alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ranar da za a ce malam gashi ya fito tare da mu, Abubuwan da za su bayyana insha Allahu, wata sabuwar Ashabul Kahfi zai zo ya tarar a kai, wadda Ashabul Kafin da kanta yake haɗe wuri ɗaya. Yanzu ayyukan da muke yin nan ayyuka ne wanda kawai za mu wayi gari mu ga kanmu ya zama ɗaya. Wannan bambance-bambance da ake kuka da shi, rashin jituwa da ake kuka da shi, rashin kaza da ake kuka da shi, tsarin da muka ɗauko alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai mu waye gari kawai muga cewa Allah ya gusar mana da wannan rabe-rabe, wato murya ta zama ɗaya, zuciya ta zama ɗaya, tunani ya zama ɗaya, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aiki ne wanda za a yi shi wato baya buƙatar yadda mutane suke zato su gani. Amma yanzu haka maganan nan da nake, ai gashi na faɗa, ina nan arewa tsundum, kuma babu abin da nake yi dare da rana banda maganar Ashabul Kafin nan. Idan ina ɗaukan wayoyi 100 a rana, 80 game da wannan tsare-tsare da waɗannan ayyuka na Ashabul Kahfi ne. Lamari ya yi nisa a cikin mabambantan kwamitoci. To, ayyukan lokacin da Allah zai fara bayyanar da sakamakonsu, sannan ne mutane za su san cewa an yi kuma ana yi. To wannan kuma kamar yadda na faɗa, ai baya buƙatar kuma in zo in yi ta maganganu cewa ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza. Amma dai menene yanzu ya riƙe na arewa shine domin in zamto ƙuru da ƙuru ana yin aiki, ƙuru da ƙuru. Wai Laraba ta ga wala kirko ta ce ƙuru da ƙuru. To komai a dinga yin shi a gaban idona, wato in dinga dubawa in san ina aka kwana kuma ina aka tashi. Kuma Allah da kamar yadda na faɗa, za mu ga sakamako hatta game da wannan shari'a da sauran shari'o'i ma, insha Allahu za mu ga sakamako. Sannan abubuwa da za su bayyana kusan a cikin satin nan da za mu shiga, mutane za su fara ganin wasu abubuwan da alfarman manzo Allah sallallahu zai faranta wa duk wanda yake ɗan halan na Ashabul Kahfi. Za su fara ganin abin da zai faranta musu alfarman manzon Allah, kuma wannan abu da za su gani, abin da zai biyo bayan sa ya fi shi daɗi, abin da zai biyo bayan wancan shi ma ya fi shi daɗi, abin da haka za mu yi ta yi alfarman manzon Allah sallallahu sakamakon waɗannan matakai wanda Allah ya ƙaddara mun na ɗauka. Ni na san nauyin da yake kaina, dan na san irin duban da al'ummar wannan tafiya suke mu. Saboda na san abin da Allah ya wajabta mun na yi kuma ina yi, kuma za a fara ganin sakamako alfarman ma'aikin sossalma. Kuma waɗanda suka ɗauki gabaran gudanarwar su sun san abin da suke yi, sun san ana cikin aiki. To saboda haka masu yin magana ina aka kwana, ina aka kwana, aikin nan ana yin sa babu ji babu gani. Amma yadda muka nazarci kuma yadda Allah ya kaddara na nazarci lamarin, ba zai yi gudana yadda mutane ke zaton su ga ana gudanar da shi ba. Amma wallahi azimi babu wani minti ɗaya da ba aikin Ashabul Kafin nan ake ba, kuma ayyuka sun yi nisa ɓangarori, kuma waɗanda suka sani su sun san me nake faɗa. So da wannan shine albishir da zan yi wa masu tambayoyi game da inda aka kwana cikin maganar da na yi, cewa insha Allahu muna da shirye-shiryen sakewa tafiyar Ashabul Kahfi tsari. Alhamdulillah, tafiya ta yi nisa fiye da duk yadda mutane suke zato, kuma Allah da za a fara ganin sakamako. To sai kuma masu manya-manyan tambayoyi wanda suka shafi tarihi, wanda su ma kusan Allah ya yawa da su. Maganar tarihi, maganar tarihi, maganar tarihi. Masu bugo waya da masu yin rubutu, Allah ya yawa da su. To, a maganar tarihi, idan har yadda suke buƙata su ji irin waɗannan wato zurfafan bayanai ko faɗaɗan bayanai ko makusantan bayanai, tsofaffinsu da sababbinsu, Ko dai game da ƙasar Hausa, ko game da kaza, ko game da kaza. To yadda suke son nan fa, in har zan yi, to zai zamto kenan na fita daga maganar ina yin wannan zama ne saboda haskawa 'yan uwa na Ashabul Kahfi, wato su san irin makaman da muke buƙata mu riƙa don fuskantar ƙalubaloli waɗanda suke fuskantar mu da waɗanda za su fuskance mu a gaba. Domin abubuwan da nake fitowa nan da shi na faɗa, yadda aka yi waɗanda suke yaƙar mu yau suka samu damar yin abin da suka yi kuma suke yi a yau, shi ne sanin abin da nake sanar da ‘yan uwana Ashabul Kahfi. Wato yanda gaggan masana lamuran yadda ake yaƙi, yadda suke gudanar da yaƙi shine nazartar matsayin wanda za a yaƙa daga samansa zuwa ƙasa, daga gabacinsa zuwa yammacinsa, daga kudanci zuwa arewacinsa. Suna nazartar dukkan wani abin da ya shafe shi. Daga nan ne suke gano lago ta inda za a shiga a gididdiba shi. Abin da suka yi mana kenan. Don wannan shari'a da ake faɗa ko kuma wasan kwaikwayo, dukkan wanda Allah ya sallada ya zamanto yana da wani hazzi na hankali, ballantana Allah ya tara musu abubuwa guda biyu: hazzi na hankali da hazzi na ilimi, musamman ilimin shari'a din, ya san babu abin da ake gudanarwa banda wasa da hankali da raina hankali. Babu wani dalili, babu abin da ake aiwatarwa da sunan wannan shari'a banda tsantsan rashin kunya da tsantsan rashin mutunci da tsantsan raina hankali, tsantsan raina wayo. Babu abin da ke gudana banda wannan. To amma me yasa aka samu damar? Wato aka samu marasa kunyar da sunan lauyoyi, marasa kunya da sunan alkali, marasa kunyar da sunan mai kai shari'a. Me yasa aka samu wannan? Shine an san menene lagonmu, an san me za mu iya, an san abin da ba za mu iya ba. Duk kuma wanda yake waje ya san da wannan aka yi amfani aka kai mu halin da muke ciki a yau. To ai wannan shine dalilin da ya sa na buɗe ƙofar sarka domin kwaranyo da sanar da 'yan uwa Ashabul Kahfi mu san kawunanmu ta fuskar tarihi, kuma wanda yake yaƙan mu nan kowanne mu haska shi, 'yan uwa su dinga ganinsa tantarwai, su san waye shi. Don me? Don alƙawarin da muka yi shine babu wani mara kunya da zai sa za mu bar dama da zai sake taɓa mu, ko wane ne shi kuma ko ɗan waye shi. Wannan, yan uwa, in ba manta ba, shine asalin dalilin zaman sanar da mutane tarihai na mutanen da suke yaƙar mu nan domin mu gano lagonsu, mu san ko su waye su tun daga kan kakanni da iyaye da zuwa kansu. Wannan dalili shine ya wajabta taɓa Kano ɗin ta fuskar tarihi. To ai mun gani ba wai tarihi na zauna nake yi ba, duk tarihin da aka ji ya fita to larurar zance ce ko larurar misalai ce ta kawo shi, ba ina yin magana mutliƙan ne akan wannan tarihi ba. Na so a fahimce ni kuma a gane wannan lamari, kuma an san a haka lamarin yake. Don haka misali waɗanda suka yi magana akan wato magana tarihi musamman na Kano, cewa kamar na yi alkawari ma zan yi magana akan su wane ne suka taimaki Kano, Kano ta wulakantar da su, inda waɗanda kuma suka wulakantar da Kano, Kano kuma ta mutunta su. Don ana ta cewa do Allah ne wannan magana, do Allah ne wannan magana. Akwai kuma wanda suka yi maganar cewa na ce na san asalin kowace unguwa wadda take cikin Kano. To do Allah do Annabi na ko sukan ambaci unguwanninsu da Allah in ce wani abu akan unguwanninsu. To waɗannan mutane kamar guda biyar wanda suka yi magana kan unguwanninsu. To a gurguje zan ba da tarihin dalilin sunan unguwannin nasu da dalilin kafa su a gurguje. Amma tarihin da zan fara da shi shine wanda ya tambaya akan wato abin da za a iya cewa wato yadda abubuwa suka zamto sun bugi, wato sun yi karo da juna da sunan tarihi. Da akwai wanda ya rubuta dogon bayani akan yadda wasu tarihai suka yi karo da juna. To amsar da zan bashi, na zato ya ce sunansa Malam Jibril Mansuru. To amsar da zan ba Malam Jibril shine tarihin Kano baki ɗayansa, Malam Jibril, wato daidai yake da tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai. Tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai, wani bature da ake ce masa Mustapha Alma shi ne ya ƙirƙiri tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai. Babu wani abin da ake ce masa Hausa bakwai ko Banza bakwai sai dai abin da Mustapha Alma ya ƙirƙira. Wannan a gurguje kenan. Mustapha Alma sunan baturen da ya ƙirƙiri tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai sunansa Mustapha Alma a Malam Jibril. To haka tarihin Kano na nesa da na kusa yake. Wato tarihi ne wanda wato wasannin da suke cikinsa ya yi yawa. Bari mu baka wani misali a gurguje, Malam Jibril. Akwai wani shugaban ƙasan soja da aka yi a Najeriya da ake ce da shi General Murtala Muhammad. General Murtala Ramat Muhammad. Na tabbata kasan tarihin wannan mashahurin soja, mashahurin wato ɗan ƙasa na gari, kuma wanda ake nasaba shi da jihar Kano. To Malam Jibrin, a Kano an ce shi General Murtala Muhammad Bafulatani ne daga Fulanin Genawa. Genawa wannan ana yin magana kan wato Fulani nasabar kakanmu Malam Aminu Kano da kuma wato zuriyar sarkin fada Inuwa Wada. Sarkin fadar Kano Inuwa Wada, wanda har wato tarihin ke tafiya cewa shi General Murtala ɗan uwan Inuwa Wada ne, zuriyarsu ɗaya da Inuwa Wada, ‘'yan uwan juna ne. To ina so Malam Jibrin ka huda kunnen ka ka ji abin da zan gaya maka. Kuma ka tuna Inuwa Wada a cikin zuriyar nan shi kaɗai ne ya rasu, amma ‘'ya'yansa da jikokinsa baki ɗayansu suna nan. To ga saƙo ka kai musu, suna da rai, ka gaya musu. General Murtala ba ma ɗan arewa ba ne. General Murtala ba ma ɗan arewa ba ne. Babu abin da ya haɗa General Murtala da gidan Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa su. General Murtala sunan mahaifinsa Muhammadu Auci. General Murtala yarensa Kukuruku na jihar Bendel ta jiya. Garinsu yanzu yana tsakanin Ifoma da Ekpoma da Auci. Ekpoma shine garinsu gwamnan farar hula na jihar Bendel na farko wanda ake ce masa Professor Ambrose Ali. Murtala mahaifinsa ɗan Auci ne, ƙabilar Kukuruku. Babu abin da ya haɗa Murtala da Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa su. Abin da ya haɗa su shine mahaifin General Murtala Muhammadu Auci ya zo ya yi aikin aikatau a gidan wato Inuwa Wada. Aiki ne ya kawo shi, irin aikin aikatau irin wanda bai da ƙarfi yake yi a gidan masu ƙarfi, abin da ya haɗa su kenan. General Murtala ɗansa ne. Duka ‘'ya'yan Inuwa Wada, babban ɗansa Mutare ai baki ɗaya a Turai ya rayu, a Turai ya karatu, bai san wani abu Najeriya ba.
Saboda haka duka ‘'ya'yansa, ‘'ya'yan Inuwa Wada da ‘'ya'yan ‘'yan uwansa na cikinsa, Turai suke tafiya su yi karatu. Idan akwai wani soja a gidan, ambata mun sunansa. Saboda haka menene ya kai Murtala soja? Shine saboda ba ɗan nasabarsu ba ne, ba gata ne ya kai su so bai kai shi soja ba. Me yasa Murtala ya zamto zuriyar gidan Inuwa Wada? Shine saboda Ubangiji ya ƙaddara Murtala ya zama mutum makami har na shugaban ƙasar Najeriya. Wannan shine ya kawo kalan dangi gidan Inuwa Wada suke cewa ɗan uwansu ne, to ƙarya ne, suna da rai. Ka je ka ƙalubalance su. Na faɗa in General Murtala ƙabilar Kukuru ku ɗan Bendel ne, babu abin da ya haɗa shi da gidan Inuwa Wada. Ƙarya ne, ba bagene ba ne. Kuma suna da rai, ku je ku kai musu in sun isa su faɗa da wanda ita ta ina suka haɗu. Ɓangaren uwar General Murtala wadda kun san rahamatun nan kowace ƙabila ce duniya duka ta sani, ko ɓangaren ubansa. Idan a wannan ɓangaren suka haɗu su faɗa muku ta ɓangaren su tasu uwar suka haɗu ko ta ɓangaren su nasu uban, ta ina Murtala ya haɗu da su, su fito su faɗi wannan nasabar. Billahi allazi la ilaha illa hu ba su isa ba, ƙarya suke. Babu abin da ya haɗa Janar Murtala da gidan Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa Janar Murtala da wata nasaba ta Fulani, ƙarya ne. Ɗan Bendel ne, jihar Edo ta yau. Kuma ina faɗa maka ka san suna da rai, to su fito su ƙaryata wannan. Ƙarya ne, babu abin da ya haɗa Janar Murtala da wani ƙabila wai ta Ginawa. To irin wannan tarihi ne Malam Jibril, kusan dubbai ne idan za mu yi magana. To kaga irin wannan tarihi kamar yadda nake gaya maka, haka muke da waɗannan ɗimbin tarihai a wannan jiha tamu. Kuma wannan dalili ya sa muke buɗe baki mu da Allah ya sa muka bi muka bi muka bi muka bi muka bi muka san gidan uban kowa da gidan kakan kowa da gidan wane da wane da wane da wane. To mu ne ya wajaba mu fara fesar da irin waɗannan abubuwa saboda al'umma ta fara ɗaukan saiti. To irin wannan abubuwan da kake faɗa cewa ana samun karo, to ai kaga yanzu ga wannan tarihi kusan ba mamaki kafin wannan rana na yi wannan abin da na yi, dubbai ko miliyoyin mutane sun yadda da cewa General Murtala Bafulatani ne na Ginawa, banda yau da ne magana. Kuma wasu za su shiga shakka ne, abin da ya sa na ce kenan su je gidan Inuwa Wadan su faɗa, in sun faɗa gidan Inuwa Wadan su faɗi ta ina ne suka haɗu da Janar Murtala. Waɗanda duk wanda yake gidan sarautar Kano ya san wannan abin da na faɗa gaskiya ne, don me? Don sun san Muhammadu Auci, mahaifin Murtala, ma'aikaci ne a gidan Inuwa Wada, a dangantakar su kenan, kuma aikin nan na ƙarfi ne ba wani abu ba, bai wuce shara, wanki da abin da ya kama da irin wannan ba. Ubangiji ne ya mutunta ya martaba zuriyar shi ne kuma ya zamto ɗan uwansu na kalan dangi. Sojan ma da suka kai shi ba na soyayya ba ne ai, ‘'ya'yansu na cikin su Ingila suke kai su karatu su, kamar Muntarin a Ingila ya girma, bai san komai har yau bai san me Najeriya ba, ya zo ya lanji dai ya yi furfurun aikin shi. To irin wannan dai a gurguje Malam Jibril, haka tarihin Kanan take. In ana so irin yadda kuke son na yin nan, to fa sai dai in bar komai in zamto kuma yanzu tarihi kawai nake faɗa, na fita daga maganar da ina yin ta ne don ‘yan uwana na Ashabul Kahfi su samu makaman yaƙi. Wannan shine abin da nake so a gurguje a fahimta. Idan har zan shagalta da faɗin tarihi, to zan bar komai da komai kenan in koma maganar tarihi. To masu tambaya amma yan mutane guda kusan biyar. Do Allah do Annabi suna so a gaya musu tarihin unguwarsu. Na farko ya ce shi ɗan Karofin Ƙwallo ne. To da Allah wai yana tambaya ta menene asalin Karofin Ƙwalwa ko sunan ƙwalwa ɗin. To ƙwallo ba sunan kenan ba, sunan asalin sunan shine ƙwalluwa. Ƙwalluwa. Wata mace ce Maimunatu Ƙwalluwa, ana ce mata Maimuna Ƙwalluwa, matar Malam Ibrahim. Mijinta sunansa Malam Ibrahim, Allah ya masa rasuwa. Ita kuma sunanta Maimuna Ƙwalluwa, Ita ce ƙoramar Kano ta farko. Wato ƙoramar Kano sarautar da sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya naɗa ta. Ita ce ta fara zama ƙoramar Kano kuma da a matsayin mace, kuma bayanta ba a sake yin mace da ta zama ƙoramar Kano ba, har sarautar ma yanzu gashi ta gushe. Abin da ake nufi da ƙoramar Kano a lokacin shine sarkin 'yan kasuwar Kano baki ɗaya. In an ce ƙorama, sarautar ƙoramar Kano, ita ƙoramar kalmarta wato Hausa ce wadda wato ta gurɓata a yau baki ɗayanta. Wato ƙorama, ka san mukan ce awo. Awo, muna da kalmar da ake kiranta awo a yau. Ma'ana wato in ce misali zan je in auni shinkafa ko zan auni gero ko zan auni masara, kaga ai shine muke kiransa awo. To daga wannan kalma wato gurɓatacciyar Hausa ce. Abinda ake kira awo, arkomi shine haƙiƙanin kalmar awo. Domin awo, abinda ake nufi da awo a haƙiƙanin Hausa shine wato misali in ce zan auna abu kaza da abu kaza, ko kuma in zuba ruwa don in auna zurfin kwano, ko kuma zan auna faɗin kwano, bari in zuba mai ko ruwa in auna kaza. A nan ne kawai ake amfani da kalmar awo a Hausa. Amma kamar ka je ka auni shinkafa ko ka auni gero da Hausa, haƙiƙar Hausan shine arkomi. Ana kiransa arkomi, shine awo da Hausa. Amma in ka ce an yi amfani da awo, to shine Turawa ke kira gauge. Ka yi gejin abu shine daidai da awo da Hausa. Amma ka auna da sunan siya, sunansa arkomi ake cewa da Hausa. To shi ko mai sana'ar wato aunarwar, wanda yake aunar da shinkafa ko aunar da gero ko aunar da masara a matsayin sana'a, shi kuma sunansa ƙorama da Hausa. Ƙorama shine ma'auni da Hausa. Kafin Hausa ta lalace, wato baubauci ya shigo ya zama shine Hausan. Muke cewa awo, zan jin awo kaza, zan jin auno kaza, ba wata kalmar aunowa, wannan baubauci ne, ba Hausa ba ne. Hausa shine zan je ne arkwamin kaza. Zan je wurin ƙorama shine zaka je wurin mai awo, ba ma'auni ba. Ma'auni baubauci ne, ba Hausa ba ne. To ita Maimuna, lokacin da mijinta Malam Ibrahim Allah ya yi masa wafati, shine ta shiga wato sana'ar arkwami, tana awo, tana aunarwa, sai ta zama sunanta ya koma ƙorama. Dangantakarta da irin alkhairi, duk ranar Juma'a sai ta je ta gaida sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Dalilin da ya sa kenan har ya nemi ya san sunanta, ya san sana'arta, kuma ya mata goma ta arziki, ya naɗa ta ƙoramar Kano sakamakon gaisuwa da take zuwa take masa. Ta zama ƙoramar Kano, wato sai ya tashi daga sarautar, wato sunan ƙoramar sai ya zamto kawai ana nufin sarautar 'yan kasuwar Kano baki ɗaya a lokacin. Wannan shine tarihi. To ƙwalluwa ɗin nan, Maimuna Ƙwalluwa, lokacin da Allah ya mata arziki da awon nan, don ta mallaki arzikin da ana ganin ko kundila da ake yin magana sannan kawai magana ake yi. Maimuna Ƙwalluwa Allah ya yi mata arzikin da ana ganin kai har yanzu a Kano Allah bai haifar da kamarta ba, duk da kundila da abin da su Yakudiman nan da ake faɗi, ballantana mai sajen Sarena ko Galadiman Garo, ballantana a zo kansu Alasan ɗan Tata. Waɗannan duka ana ganin almajirai ne a kanta. To Maimuna Ƙwalluwa da ta shahara gidan, wato gidanta yana nan wato kudu maso yammacin Marna. Wannan Marna da ake ce mata Karofin Ƙwalluwa, wasu yaranta guda biyar wanda suke mata aiki su ne suka ta ba su Izini, wato babu lokaci da zan yi bayani, amma dai su ne su mutanen garin ƙauyen Kura ne, Kura dai da muka sani na yau, waɗanda suka yi marina a ƙofar gidan Maimunatu Ƙwalluwa, marina suka yi baba ta rini. Mutanen mutum biyar ne ma'aikatanta waɗanda dukkaninsu 'yan garin Kura ne. Su ne suka yi wannan karofi na baba da suke yin rini, shine ake ce masa karofin ƙwalluwa, saboda a ƙofar gidanta ake yi. Wannan shine ya zama karofin ƙwalluwa. To a gurguje, inda lokaci ya yi, ina so ka sani abinda wato sunan ƙwalwa ya zo ne daga sunan Maimuna Ƙwalluwa, wato ƙoramar Kano ta zamanin sarkin Kano ma Muhammadu Rumfa. Kuma arkumi da ƙorama dai duka kuma na yi bayaninsa. To sai wanda ya aiko da tambaya ƙofar Na'isa, shi kuma da Allah menene asalin ƙofar Na'isa? To ƙofar Na'isa asali sunanta ƙofar Dogo, ita ko ba a mahallin da take a yanzu nan ne ba, tana daidai wurin da ake ce masu hauren wanki. A hauren, na ga shine hauren shanu ko, wanda yake daidai da za a tafi Sharɗa, wanda yake kusa da unguwar Gini ne ake bullowa an to daga Vetinariya za a tsallaka, ina zato shine hauren wanki ko shine hauren shanu ne. To yana daidai wannan wuri, daidai inda ake ba da hannu yanzu in mutum ya fito daga unguwar Gini kenan, ko kuma ya fito daga Vetinariya zai tsallaka ya tafi Sharaɗa, a daidai nan ƙofar Dogo take. To bari in fara ba da bayani akan ƙofar Dogo ɗin kafin na yi magana akan ƙofar Na'isa. Ƙofar Dogo ita ce asali. Muhammadu Rumfa lokacin da irushe ƙofofi takwas daga ƙofofi guda 14, ya bar ƙofofi shida wanda wato gaji masu ya gina. Ya rushe guda takwas, ya ƙara guda huɗu suka zama guda 10, ya bar guda huɗu wanda suke na gaji masu. Wannan babu lokaci da zan yi bayani. To ɗaya daga ƙofar da Muhammadu Rumfa ya ƙara ita ce ƙofar Dogo. Me yasa ta zama ƙofar Dogo? Wani ba maguzza ne, wato ba maguje da muke faɗa, yake zaune a daidai wurin, a nan gidansa yake. Da aka yi ƙofar shine sai sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ba wa Dogo, dogo ne wato mutumin dogo ne na fitar hankali, wato ya saba wa al'ada tsohon nasa. Da aka gama shine Muhammadu Rumfa ya ba shi ya zamto shine sarkin wannan ƙofa. To shine sarki da kansa ya sa mata ƙofar Dogo, saboda sarkinta da ya naɗa sai ya sa wa ƙofar ƙofar Dogo. To a gurguje shine Allah ya yi wa Dogo rasuwa. Da Dogo ya rasu sai aka sa ɗansa ya gaje shi da sunan shine sarkin ƙofa ta Dogo ɗin. To kaga ana cewa ƙofar Dogo, da ɗansa ya ɗauka sai ake ce masa, sai ake ce da ƙofar ƙofar ɗan Dogo. Ƙofar ɗan Dogo ɗin nan abin da ya faru aka rufe ta shine sai unguwar ta zama Ɗan Dogo, shine yanzu muke cewa Ɗan Dago. Sunan ɗan Dogo ne, shine abin ya zama Ɗan Dago daga sunan wannan ƙofa. Tun daga wannan ƙofa inda hauren shanu ne ko hauren wanki, abin ya yi nisa namanta. Tun daga wannan ƙofa har zuwa nan ne asalin Ɗan Dago, har zuwa inda ɗan Dagon take a yanzu. Amma asalin ƙofar ce ake ce mata ƙofar Ɗan Dogo, wato bayan Dogo ya mutu ɗansa ya ɗauka, sai ake kiran ƙofar ƙofar Ɗan Dogo. Sai ne unguwa yanzu ta zama Ɗan Dago, inda yanzu har su Gwale, inda Bitinariya take, inda Bitinariya take ma yanzu Hausawa ake kiranta. Amma dai inda mai sunanta ne GATC, zo dai an ce an canza sunan GTC ko, to GATC, Gwale 'yan Alewa zuwa Sani Mai Nage, duk wannan Ɗan Dogo, sunan unguwar Ɗan Dogo ta samu sunan daga ƙofar Ɗan Dogo, shine yanzu ta zama Ɗan Dago. To abin da ya faru aka samu ƙofar Na'isa, Shine wato Abubakar mai unguwar Mundubawa, ɗan sarkin Kano Suleimanu, Bafulatani na farko. Shi ne wasu Fulani aka yi musu sata shanu suka kawo ƙara wurin sarkin Kano. A gurguje zan yi wannan. Suka kawo ƙara wurin sarkin Kano Suleimanu. Sarkin Kano Suleimanu ya sa ɗansa mai unguwar Mundubawa Abubakar da mayaƙansa su bi su je su ƙwato waɗannan shanu. Aka je wani gari wai shi ɗan guzuri aka same su. Ɗan guzurin nan ina zato yanzu tana cikin wato Makarfi, ƙaramar hukumar Makarfi a yau. Aka je dai a gurguje aka ƙwato shanu. Fulani suka kore shanunsu. Mayaƙa ƙarƙashin Abubakar mai unguwar Mundubawa ɗan sarkin Kano Suleiman su kuma suka dawo gida. To da suka tashi fita sun fita ta ƙofar ɗan Agundi ne. Da za su koma kuma sai suka je za su shiga Kano ta ƙofar ɗan Dogo. Wannan ƙofa shi kuma ɗan Dogo a lokacin da ya hango wato mayaƙa sai ya ɗauka masu kawo wa Kano hari ne. Saboda ka ya rufe ƙofa, ya yi umarni a ƙarfe ƙofa. Mai unguwar Mundubawa Abubakar ɗan sarki da ya zo ya sa aka bubbuga ƙofa, aka sanar da ɗan Dogo cewa mai unguwar Mundubawa ne ɗan sarki da mayaƙansa, ba mahara ba ne. Ya ce shi kuma ba zai buɗe ƙofa ba sai da umarnin sarki. So a nan dai aka yi ya ƙi buɗe ƙofa. To dalilin da ya sa Abubakar mai unguwar Mundubawa ya yo gabar, ya sa aka kawo kayan aiki, duka tafiya cewa to labari ne mai tsawo, aka fasa garu a lokacin nan. Daidai inda ƙofar Na'isan take ta yanzu, isa aka yi sabuwa aka fasa ƙofa ya shiga ta wurin, ya sa kuma aka zo wannan ƙofa ta ɗan Dogo aka leƙe ta saboda wannan abu da ya masa wanda yake ɗauka kamar rashin girmamawa ne gare shi ɗan sarki. To wannan ƙofa da aka yi ta daidai ƙofar Na'isa ta yanzu, aka liƙe ƙofar ɗan Dogo, shine labari da ya je wurin sarki. Ɗan Dogo ya je ya gaya wa sarki abin da ɗansa Abubakar mai unguwar Mundubawa ya yi na sa a liƙe ƙofarsa da fasa wata ƙofar sabuwa. Sarki ya kirawo ɗansa Abubakar a fusace, menene dalili da ya sa ka sa aka liƙe ƙofa babu izinina, aka kuma buɗe wata ƙofa babu izinina? Abinda Abubakar ya ce, amsar da ya ba sarki, me dalilin da ya sa kai? Ya ce da sarki saboda na isa. Ma'ana yana nufin tun da shi ɗan sarki ne ya isa ya yi abin da ya yi. Shi ne sarki ya shiru ya yi murmushi. Dalilin da ya sa ƙofar ta zama ƙofar Na'isa kenan a gurguje mai tambaya. Saboda haka a wannan dai shine a gurguje dalilin samuwar ƙofar Na'isa. To akwai masu tambayar unguwar Akwa da masu tambayar ƙofar mata. To ƙofar mata dai gaskiya sunanta ƙofar Fage, kuma ƙofar mata ita ma ƙofar na mata sunanta ƙofar Fage, sai da aka shekara 151 ana kiranta ƙofar Fage. Ita ma Muhammadu Rumfa ne ya gina ta. Yana daga cikin ƙofofin da aka rushe ƙofofi aka ƙirƙire ta. To sai ya ba wa na mata, shi ma sarkin ƙofar ta ne. A ƙofar na matan nan, sorry, Muhammadu na Zaki ɗan Zaki, sarkin Kano na 28 a zamaninta ta koma ƙofar na mata, amma shi ƙofar Fage sunanta. Rumfa, Amin Muhammadu Rumfa da ya gina ƙofar ya yi mata suna ne da ƙofar Fage. Sai da aka shekara 151 ana kiranta ƙofar Fage. Sarkin Kano Muhammadu na Zaki ɗan Zaki shi ne sarki na 28 a Kano. Ya sa mata wato sarkin ƙofarta sunansa na mata. A zamaninsa ya sa sarkin ƙofarta na mata, maimakon ƙofar Fage sai ana kiranta ƙofar na mata, da daga baya ta zama ƙofar mata. A gurguje kenan. Unguwar Akwa kuma wato Akwa ne.
Mutanen Portugal su suka kafa wannan unguwa, sun zo su ma zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne aka yi musu gida a nan Akwa. Kalmar Akwa ɗin an yi musu rijiya don a lokacin ana wahalar ruwa a Kano, sai aka yi musu rijiya a nan. To idan za su ce a kawo ruwa akwa, ko yanzu ka rubuta akwa, ai turanci kalmar a synonymous ne na water ai. Aqua, ka rubuta AQUA, aqua, ma'anarsa ruwa ai da turanci. To in za su ce a kawo ruwa ɗin shine suke cewa aqua ɗin, shine unguwar ta zama unguwar Akwa, unguwar Akwa. Turanci kalmar turanci ce ta turanci, asalin kalmar Portugal ce aqua ɗin, amma yanzu kalma ce ta turanci ai. Aqua shine unguwar Akwa. Ka je ka duba dictionary, AQUA, aqua is equal to water. Daga wannan rijiya ta Akwa aka samu unguwar Akwa ɗin. A gurguje, babu lokacin da za mu sharhi sauran unguwanni guda biyu, sai a mun gafara. Galibi karatun akan yi shi na awa ɗaya ne, kuma shi mai taɓa magana ɗin na ce masa in ya ga awa ta kusa ya ɗaga hannu, gashi na ɗaga hannu. So sai mana afuwa, yau mun shiga cikin wasu abubuwa kuma in Allah yarda, tun da dai muna arewan kuma mun gwada wannan zaman yayu, to insha Allah za mu ci gaba da zama ɗin kuma biya basuka a kan maganar Wahabiyawa da sharhi a kansu da maganar waɗanda suka yi wa Kano bitalci bayan ta mutunta sun. Allah da zan biya wannan bashi. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.